Suka bayyana ga irin wannan matsalar. Na'am.
Na'am, wannan mai tambaya yake cewa assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ya ce, na ji malam sati 2 da suka wuce ya ce, idan mutum ya yi maka laifi sai ka ce ya yafe maka har sau uku, idan bai yafe maka ba, to Allah zai yafe maka.
Hadisi ne.
Ko da wanda aka yi wa laifin bai yafe ba, shin kowane irin laifi ne?
Wato hadisi ne haka ya ce, in ka ce mutum shi yahe maka ya ƙi yahewa, to hadisi ya ce Allah sai ya yahe ma. To amma kamar yadda ka ce, lanhi iri-iri ne. Da haka akwai lanhuhuka masu alaƙa da addini. To lanhuhuka masu alaƙa da addini mun gani musulmin harko wato sukan ƙi saurin barin wato yahewa kan shi, domin ba haƙƙinsu ba ne, haƙƙin Allah ne. Mutum ne ya zo da bid'a cikin addini malam, to haƙƙin wa ya taɓa? Haƙƙin Allah ne ko?
Na'am.
To za ka ga sahabbai da tabi'ai sun yi gaba da wanda ya zo da bid'a cikin addini, su ce har abada ba su sake shiri da shi. Kaga akwai mutumin da ya zo da bid'a yana so ya fasarta ayoyin Alkur'ani da ra'ayin shi, Umar bin Khattab ya sa aka kore, ya ce bai zai ƙara ganin huska ta ba har abada. An rawaito cikin littafai da dama sahabbai da tabi'ai waɗanda wato ɗan bid'a ko mutuwaye ba sa zuwa janazar shi. Za su yi gaba ne ɗan bid'a har abada, ba batun yahewa ko batun a shirya. Saboda mi? Matuƙar ba tuba ya ba daga wannan bid'ar tashi, yana basan aiki ne na ɓata addini. To kaga nan ba addini, haƙƙin Allah ne. Kaga ai ba ama Allah lahi kai ka ce kai ka yahi. To da haka nan suna gaba da wanda zai ɓata addini na har abada. Kuma wannan gabar daban take da kai a yi maka lanhi a nemi ka yahe. Ina hatan mun gane. Da haka nan idan aka yi lanhi, Alkur'ani mai girma ya ce ku yahe, ku kau da kai, kuma ba kuna son Allah kuma ya yahe muku naku lanhi ba. To da haka nan wato idan mutumin yana nuhin ne ya yi ma Allah wayo ko musulmai wayo, ya riƙa wasa da addini, kuma Allah ya sani. Kamar yanzu misali malam, dan an ce ai in ka nemi mutum yahewa sau uku ya ƙi yahewa, Allah sai ya yahe ma. To shi fasiki ne, sai ta yi zalunci mutane. Kamar yana ne haka ne ya wasa da addini, shi kuma Allah ya sani, sai ma ya kafirta dalilin yin wasa da addini. In kamar ba dama sai ya ta yi zalunce ka maka zalunci babba, sai zo ya ce wani ya himin shiru, wani ya himin shiru, wani ya himin shiru. To da haka shi yasa ai Allah ba a iya ɓoye mai duk abin da kake nihi a cikin zuciyarka ya sani. Idan yaudara ce dama ka ya cuce ka, ya cuce ka, ya gulluƙa matsaya, wai sai ya zo ce ya he mani, ya he mani sau uku, yana nufin waye maka wayo, ya ma Allah wayo, ya ɗora cutan mutane yana cewa ya he mai sau uku. To in haka yake nihi Allah ya sani, in fajiri ne shi, fasiki ne shi. Wancan ana nihin musulmin ƙwarai waɗanda ke gudun lahira su sun yi laihi cikin kuskure suke neman ɗan uwa ya yahe su ake magana, banda fajiri mai nihin yamma musulunci da musulmai wayo, wannan Allah ya zai kama shi da ma ƙaton laihi na yayi wasa da addini. Allah ka tsare mu. Na'am.
Amin. Ai mutum ya idan laihi ya zama tsakaninka da Allah, ka huto kiri-kiri ka saba wa Allah, ya fi sauƙi akan sai ma ka yi dubara da wayo.
Yawwa, shine.
Domin in ka saba wa Allah kai tsaye, zunubin saɓon Allah nan gare ka, amma in ka ce wayo za kai sannan ka saba mashi.
To da zunubin ya karu da na rena Allah da rena addini.
Akwai izgili ga Allah da rena shi. Shi yasa kaga Allah ya da ya tashi yi ma a sahabu sabti uquba sai ya maida su burwai. Domin saboda abin da suka yi ba zunubi ba ne zalla. Zunubi ne wanda sai da suka hada. To duk wanda ya karanta Qur'ani Duk inda mutum ya yi laihi he da ya hada da wata dabara, to sai ga Allah ya yi gaugawan ɗaukan mataki a kan shi da kuma yi mai ukuba sama ga zunubin da kawai zunubi
ya hada da rena wayon Allah. mutumin bai nemi hirena ma Allah wayo ba.
Mai tambaya na gaba yake cewa malam, don Allah ina so a fitar da ni cikin shakku kan ayoyin Alƙur'ani da ake samun saɓanin fassara.
Na'am.
A ce sahabi ya fassara aya daban da wani sahabin. Shin ko lokacin manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam ba a fassara wa'annan ayoyin ba ne? Kuma Akwai ayoyin da suke nuna cewa akwai Allah a sama kuma akwai shi a ƙasa, sai a fassara cewa da ilimin shi, da ilimin shi ne. Shin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haka ya fassara ayar? Shi ne tambayar shi.
Na'am, dan uwa, abu na farko dai malamai suka ce akwai ikhtilafu tanawwu, babi ne na sai mutum ya yi karatu. Saɓani ne na nau'i, ba ikhtilafu tadadu bane, ba saɓani bane na kishiyantaka, ba contradiction bane. Haka duk inda kaga sahabbai sun yi saɓani, ka tai ka diba ka gani, kaga wato saɓani ne na nau'i, ba na cin karo da juna ba. To zaka ga aya guda ɗaya ta shahi dukkanin ma ƙaulukan da suka ambata, da za a diba ƙaulukan sai ga gaba ɗaya duk sun shigo cikin aye. To waɗannan shine saɓanin da ake ta samu, aka samu game ga sahabbai. Amma tsaya ka ji, a cikin musulunci, musulunci tsare ki, wuraren da ma za a yi saɓanin sanannu ne, ba ka da izinin saɓawa sai inda musulunci ya yarda ka saɓa. Da haka su waɗannan masana addinin musulunci, sahabbai da tabi'ai, manyan malaman duniya, da inda ka ji sun yi saɓani, to inda ke da daman yin saɓanin ne. Wato malamai suka ce kun mafi yawa inda malaman, inda sahabbai suka yi saɓani da musulmi da manyan wato a'imma, za ka ga wurare ne da ba su da alaƙa da haram ko halak. Malam, kamar yanzu misali, sai Alƙur'ani ya ce ƙaf, sai cikin sahabbai wani ya ce Allah ne ya san abin da yake nihi da wannan ƙaf ɗin.
Na'am.
Sai wani ya ce a ƙaf ma'anar shi kaza. To ai kaga sun yi saɓani ko? Guda ce Allah ne ya sani ma'anar shi, guda ya ce a'a. To amma sanin ƙaf da rashin sanin ƙaf yana da alaƙa da halaliyarka ko haramunka?
Ba da alaƙa da ita.
To da haka kai kaman kai ma kai hankali. Duk wuraren da kaga sahabban nan sun yi saɓani, ka tai ka bincika, kaga bai da alaƙa da halak da haram.
Yawwa.
Su rashin sanin shi bai cutar da addininka. Sanin abin bai cutar da
Misali bisa kan bayanin ku da kuka ce ikhtilafu tanawwu'in. Saɓani ne na nau'i, ba saɓani ba ne na cin karo. Wannan misalin shi, kawar misalin wani ya tambaye ka sai ya ce maka wane ne Allahu? Sai ka ce Ar-Rahmanu.
Huwa Ar-Rahmanu.
Sai ka wani kuma ya zo ya ce wane ne Allahu? Shi kuma wani sai ya ce ma Al-Azizu ne. Wani ya ce wane ne Allahu? Sai ya ce ma Al-Jabbar. Kaga duka da Al-Azizu da Ar-Rahman da Al-Jabbar.
Duk sai Allah ne.
Wanda bai sani ba shi sai ya ce an yi saɓani. Wanga ya ce Rahmanu ne, wanga ya ce Azizu ne.
Sai mace maka to Allah ce qul da Allah aw da Ar-Rahman.
Ayyan mata da ufalahu.
To
kaga wannan sunayen shi ne duka. Amma to misalin shi cikin ayar Qur'ani sai a zo a ce man ja'a bis-sayyi'ati fala yujza illa mithlaha. Duk wanda ya zo da mummuna ba a saka mai sai kwatankwacinta. Sai ka ji wani cikin sahabbai ya ce mummuna ita ce shirka, wani ya ce mummuna ita ce zina, wani ya ce mummuna ita ce sata. To gaya mana cikin su wane ne ba mummuna ba?
Dukkanin su aya ta ambata.
To ya kenan wannan sabanin da suka yi ba saɓani ba ne na cin karo.
Na cin karo,
A'a, saɓani ne na gayin nau'in abin da ake ce ma mummuna.
To kaji sabanin sahabbai.
Kowanne daga cikin su ya gayi nau'in abin da ake kira mummuna.
Wanga bayanin nashi, yan ƙalaƙata suna amfani da shi. Idan aka ce su yan ƙalaƙata yanzu sun karkasu sun kai kaza, kuma kaza kaza, yanzu gashi Alƙur'ani suke fasarta, amma gashi suna cin duk sun abin nan, sun ci karo da juna, wasu sun bar sallah, wasu na raka'a guda, wasu na addu'a daga tsaye, kaza kaza. Su ce ai wato har sahabbai ma in ka diba ya tafsirin nasu kana ganin sun ci karo da juna. Ba su san ba, ba su san musulunci ba, ba su a cikin musulunci ba akwai wuraren da ya halitta a yi saɓanin, shine kaɗai manyan musulmai malamai ke yi. Ba duk ko ina ne ake saɓanin. Misali, musulunci yana baka dama ka yi saɓani cikin raka'o'in sallah?
Ina, ba wannan.
Ba ya cikin wurin da kake da damar yin saɓani.
Ko kaɗan.
To kama to wuraren da ake sai wato sai wanda ya karatu ya san wannan. Cewa kuma wato wai sai wasu ayoyi su ce Allah yana sama, wasu su ce a'a yana tare da yana mi?
Yana ƙasa.
Yana ƙasa. To amma to yanzu ya kenan? To dukkanin sahabbai gaba ɗaya kaf.
Inda yake cewa wai shin da wasu ke fassarawa cewa da ilimin shi ne yake ƙasa, manzon Allah ne ya fassara a haka?
Na gane.
Haka.
Da jinan sahabbai gaba ɗaya kaf ba wanda ya ce yana ko'ina. Sahabbai gaba ɗaya kaf ba wanda ya ce yana nan ƙasa.
Duka sun yi ittifaki yana sama.
Na'am.
Kai ne baka sani ba, babin aƙida ne. Babin aƙida babu saɓani ga musulmin farko.
Na'am.
Da wato da kaji wasu na cewa yana ƙasa ko yana ko ina, ba sahabbai ba ne. In ka isa ka kawo mana in sahabi guda inda ya ce, wanda ya ce Allah yana ko ina ko yana ƙasa. Da haka nan annabin rahama da kai ne ya ce yana sama, aya ta ce yana sama, to ai shi ne. Dama hadisi yana fasarta mi? Yana fasarta aya. Tsaya ka ji, hadisi 56 ke da kai wanda suka ce Allah yana sama, ba guda ba, 56. Mun karanto su nan cikin gidan radiyon, kai na ganin baka saurara ba shekarun baya. Hadisi 56 ke da kwai wanda suka ce Allah yana sama, kuma sai sahabbai su saba ma aya, su saba ma annabi. Da haka ba Alqur'ani ba ne ya ce yana ko ina, ba hadisi ba ne ba, ba sahabbai ba ne. Ayoyin da ke cewa wato ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'u wala khamsatin illa huwa sadisun wala kaza kaza. To kadiba tafsirin Shehi Ibrahim na Kaulaha. Yace malaman duniya gaba ɗaya na zahiri sun ce Allah yana tare da kai ne da ilimin shi, yana tare da kai da sanin shi, yana tare da kai da ganin shi, ba yana tare da kai da zatin shi ba.
Na'am.
Yace amma su ‘yan haƙiƙa, su sufaye, su suke cewa ma'iyya zatiya. Ka tai kadiba tafsirin Shehi Ibrahim na Kaulaha. To bari mu dawo. Wato bayan wato kaman ayoyi waɗanda ke mutashabihai masu ɗan rikitarwa. To ya ake a gane ma'anansu? Ana ɗaukar su ne a bujiro su ga muhkamai. Ayoyi muhkamai masu tarin yawa sun ce Allah yana sama, Allah yana sama, Allah yana sama. Sai aka samu wata aya guda ɗaya ta ce ba a samun mutum biyu sai Allah yana tare da su, ko mutum uku sai Allah, ka gane ko?
Na'am.
To sai ka dibi abu biyu. To sai a dibi a ga wagga aye. Waɗancan ayoyin da suka ce yana sama, su suka yi yawa kuma su ne ƙarara. Shi sa Allah ce hunna ummul kitab.
Ƙwarai.
Su ne suka yi yawa cikin Alƙur'ani waɗanda ke ƙarara. To waɗannan mutashabihai za ka ɗauke su ne ka nasa su cikin muhkamai, sai ma'anarsu ta hito can cikin muhkamai. Haka nan ne malamai suka ce. To yanzu wato idan bayan kayi wannan, sai a dawo a dibi girman Allah, a dibi zahirin waƙi'a ma. Sai aka ce illa huwa ma'ahum aina ma kanu, sai Allah yana tare da su duk inda suka kasance. Yaya haka ta ce ko?
Ƙwarai.
To kai da kanka ka diba ga to anya kau zatin Allah ne ke tare da kowa duk inda ya kasance? In haka ne, zatin Allah guda nawa ne? Wanga yana can ko? Allah yana tare shi da ya kasance, shi ma wannan hina nan duk Allah yana tare da ya kasance, yayi daidai?
Na'am.
Allah ya ɗaya ne ko dubu ne? Abu na biyu, ya aka ce Allah yana tare da su duk inda suka kasance, to ya girman zatin Allah yake ne? Ka ko gane?
Ƙwarai.
Yanzu in ka shige ɗan ɗakin ka, Allah yana tare da kai nan ciki, shi ma ɗakin ka na iya ɗauka Allah. Yanzu ka gane ba daidai ba ne. Ko? In aka ce Allah yana ko ina, to har cikin hullar ka wuri ne, har cikin cikin ka wuri ne, har cikin cikin Maryam ko? Mama Annabi Isa wuri ne.
Ƙwarai.
In ka ce Allah yana ko ina, sai aqida ka ta game da ta Kiristoci da suka ce Annabi Isa Allah ne kuma ya zama cikin cikin Maryam. Da haka nan to sai a ta adiba ayoyi muhkamai. Allah yake cewa da sammai wal ardu jami'an qabdatuhu yawmal qiyama ko? Wato ƙasai gaba ɗaya zai damƙe su damƙa guda ranar ƙiyama. To ya mai girman da zai damƙe ƙasashe damƙa guda, sai ka ce shi na ko ina? Ƙasar da kuke bisanta tana ɗaukar shi? Gata malam. Ƙasai guda bakwai da sammai guda bakwai, sai aka ce wasi'a kursiyuhu samawat wal ard. Kursiyu kaɗai, sammai da ƙasai in ka jefa su ga kursiyu kamar ka jefa ƙadago 14 cikin dokar daji. Shi kuma kursiyu bai kai girman al'arshi ba.
Na'am.
Shi kuma al'arshi Allah ya hi shi girma. To sai ka ce yana ko ina? Kana nufin ƙasar nan da muke bisanta tana ɗaukar zatin Allah ne? Kana ɗaukar gidan ɗakin ka na iya ɗaukar zatin Allah? Shi ke nuna masu cewa Allah yana ko ina ko yana nan tare mutane ba su san Allah ba. Yanzu da za ka ɗauki rana wa gar kake tsinkaye, wato masu zuwa abin nan ilimin falaki suka ce ta linka wannan ƙasar da muke bisanta sau 500 rana wa'in, kuma wuta ce jajir, wa ya halice ta? Dole ka ce Allah ko?
To Allahn da ke iya halittar ranar da ta linka wannan ƙasar tamu sau 500 kuma wuta ce jajir, to shi ya girman shi yake ne? Kuma ya tsaida ta bisan sarari, ya ce ta tsaya nan shekara miliyoyi, ba ta da ikon mutuwa ta koma ba wuta ba, kuma ba ta da ikon ta waɗo muku kunarki. Shi wanda ya wannan halitta ya girman shi yake ne? Wannan ƙasar da ya halicce ta ya girman shi? Wanda ya halicci ƙasai bakwai da samai bakwai ya girman shi yake? Kuma ai in za ka sallah cewa kake Allahu akbar, ka san me kake cewa? Allah shi ya komi girma. Bayan ka ce shi ya komi girma, kenan shi ya sammai bakwai girma, ya ƙasai bakwai girma, ya rana girma, kuma ka dawo ka ce yana ko ina. Kana nufin ko ina tana iya ɗaukar shi? To ai kana ga yanzu ka gane kuskuren masu yana ko ina, sai a fasarta da cewa ilimin shi ke ko ina, ganin shi ke ko ina, jin shi ke ko ina, amma ita ko ina ba ta ɗaukar Allah, ta yi ƴar ƙarama ba ko ba haka ba? To ka ji yanda abin yake. Na'am.
Na'am, mai tambaya na gaba yake cewa assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ya ce malamai, ni na yi sallah azahar da wando na ba kyau, amma sai da la'asar na tuna, ya zan yi kuma ni na liman?
Wato abin nan ne ya kar mutum ya ji na ce ko ina ba ta ɗauka Allah ya ɗauka kamar ba hadda sama, sararin sama inda zatin Allah yake. Allah yana sama, shi kaɗai ya san da girma ne yake. Sammai da ƙasai ‘yan ƙananan halittu ne, ba su iya ɗaukar zatin Allah. Wato ya yi sallah da mi? Da wandon shi.
Ya yi sallah da wandon shi ba ya da kyau, sai da la'asar ya tuna, kuma shi ne liman.
Sai la'asar ya tuna da sallah wandon shi baya da kyau. To kalmar baya da kyau ba ta yi daidai ba, sai ka fasarta me kake nihi. In kana nihin ne yana da najasa, to muna iya ganewa, amma baya da kyau ko girsa ya taba shi sai zan babu kyau, ko ba haka ba?
Na'am.
Ko bakin mai ko wani abu. Don haka sai in abin da ke ga wandonka najasa ne. To idan najasa ne, wato kuma najasa ta kai inda shari'a ta ɗauka ana, wato tana iya ɓata sallah. Akwai 'yar ƙaraman najasa da ba ta ɓata sallah. Wato kamar yanzu misali 'yan najasa ta ɗan haltsan maka ko ganin ta ba a yi, ba ta ɓata sallah. Sahabbai sun riƙa yin sallah da takubbansu akwai kohon jini. Sun riƙa yin sallah da jin ciwo na wajen yaƙi akwai jini, saboda wato najasa 'yar ƙarama ce. To da haka in najasa 'yar ƙarama ce ƙwarai ba ta ɓata sallah, shi kenan, wato sai dai ka yi yayyahi da ruwa ga wurin. Amma idan babba ce wadda ke ɓata sallah, to su ma mun ka sun sha lalai, sallah su ta yi, kai za ka sake sallah kai kaɗai. Na'am.
Na'am, mai tambaya na gaba yake cewa assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, ya hukuncin agogon hannu na maza da aka haɗa injinsa da zinari? Domin wasu agogon ma mutane da yawa ba su san zinari ba ne.
To wanda bai san zinare ba ne, wato shi kenan Allah yana iya yahe mashi saboda rashin sani. Amma wanda ya san agogon nan zinare ne, haramun ne ga ɗa namiji ya ɗaura ko ya rataye zinare kwalliya da shi, haramun ne. Sai mata su, ‘ya'ya mata su yake halal gare su, amma babu lanhi ɗa namiji musulmi ya yi kwalliya da azurfa, ya yi zobe na azurfa, kamar yanzu in abin nan ke in agogon azurfa ne, babu komi. Amma kada mutum ya tabbata ya sani wato zinare ne kuma ya yi zobe da shi ko ya yi agogo da shi da sauran ire-iren su, haramun ne. Na'am.
Na'am, wannan ya ce malam, ina da tambaya akan Mai Tatsine.
Wato wannan yake cana tambaya akan Mai Tatsi ne. Ba za mu baka ansa ba yanzu, sai ka tai ka shiga cikin group kita ta WhatsApp, sai ka samu labari, ko ka tafi cikin YouTube ka samu bayanai. Duka mai bayanin kowa Mai Tatsi ne, har bidiyoyi na tarihin shi guda biyu mun tura a cikin YouTube, sai ka yi teleshariya ka saurara dan domin dogon labari ne. Wato ko kuma ka shiga cikin waɗannan gurfi guda biyu, Hujjojin Malamai ko kuma zauren Sheikh Tahir Yahaya, wato za ka samu wato Mai Tatsi ne shine shugaban 'yan ƙalaƙato ko kuma shugaban 'yan ƙur'aniyun ko kuma shugaban 'yan tatsi ne masu ƙaryata hadisai, suna cewa ba a aiki da hadisai, ba a aiki da tafsirai, ba a aiki da kowane irin littafi sai dai Alƙur'ani, kowa ya je fasarta ma kanshi. To don haka sai ka tai can sai ka gani, za ka samu bayanai sosai. Na'am.
Yace wannan yake cewa assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, wace addu'a ce ya kamata mace ta yi in tana naƙuda ko bayan ta haihu?
To, idan dai tana naƙuda, sai naƙuda ta yi nauyi, to ta riƙa karanta ya hayyu ya qayyumu bi rahmatika astaghithu, ya hayyu ya qayyumu bi rahmatika astaghisu, ya hayyu ya qayyumu bi rahmatika astaghisu, da yarda Allah, Allah zai sabkar da ita cikin sauƙi. Na'am.
Na'am.
Amma bayan an haihe ban sani ba, ban sani ba akwai wata addu'a da ake bayan an gama haihuwa.
Na'am.
Ita ban sani ba, ban ce babu ba, ni dai ban sani ba. Na'am.
Na'am. Wannan yake cewa assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, barka ku da dare.
Barka.
Allah ya ƙara wa malam lafiya.
Amin, kai ma haka, Allah ƙara maka da mu baki ɗaya.
Wannan yake cewa ladan ne yana kiran sallah, kuma idan ya ga giya sai ya sha.
Kai!
Menene hukuncin shi?
Aiki babba. Ladan yana kiran sallah, kuma in ya ga giya sai ya sha. Kuna ji ho musulmi, ladan ne ɗan giya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ladan sai a yi mashi nasiha, a yi ƙoƙari a kai shi makaranta, a karantar da shi ya ji tsoron Allah, ya zama musulmi na kirki. Ladan babban mutum ne, kiran sallah babban aiki ne, don haka nan ya zama musulmi na ƙwarai, wato sai ya ci gaba da kiran sallar shi. Amma idan ya ƙi yarda a kai shi wajen malamai su karantar da shi addini, ya ƙi daina shan giya, ya ci gaba da yana kiran sallah yana shan giya, to za mu ɗauki kiran sallar shi kamar yana yi ma Allah izgili ne, sai ya shawo giya yana rangaji yana kiran sallah. Malam ko? To da haka nan sai a hana shi, kamar yadda ya ƙi hannuwa daga shan giya, ku kuma sai ku hana wato ɗan giya ya riƙa muku kiran sallah yana warin giya. Na'am.
Wannan yake cewa assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, barka da warhaka.
Kai ma barka da warhaka.
Tambaya ta ita ce, idan aka ma haihuwa, kai na zaka ba da suna ko malami ko iyaye?
Abin idan aka yi maka haihuwa, kai uba kai ke zaɓe sunan ɗanka. Sai in kai ka ga dama raɗin kanka, ka ba wani abokinka ka ce raɗa, ko babanka ya raɗa, ko matakka ma ka ce ta zaɓa. Amma duk da haka ko ka ba wani ya zaɓan maka, wato akwai buƙatar ka ji yaƙin kahin a raɗa. Akwai buƙatar ka ce wani wani ni na ce ka zaɓa abokina, wani ka zaɓa. To sai shi gaya ma har ka ji wanda ya zaɓa, ka ji in ya maka ko in yana da ma'ana. Na biyu, akwai na uku, ko in baka riga ba ma ka sa shi gidanka.
Na'am.
Shi yasa da can lokacin uwayenmu sai ga gida guda da Ibrahim huɗu.
Na'am.
Eh, shi mai gidan ba shi ke sa suna ba. Ya riga ya sa ma ɗa ne suna Ibrahim. Sai ya ce ma wani abokina kai za ka sanyawa. Shi aboki sai ya ce Ibrahim. To yanzu kuma sai ya ji nauyi, ba zai ce ai ina da Ibrahim, sai a ja ƙara dambara Ibrahim. Kuma can gaba sai liman ya ce a yi wani ɗa, sai ya ce liman kai za ka sa mai suna, sai ya ce Ibrahim. Kun ba a ce ai muna da Ibrahim har guda biyu, sai a ƙara dambara Ibrahim. Ni nan na san gidajen da ke da kwai Ibrahim har sau huɗu. Akwai gidajen da ke da Musa har sau uku. Duk ɗayan mutum guda. Saboda ba shi ke sanya ba, su ke sanya ba, san ba ya sa su su ƙara sa mai. To da haka ko don haka nan ai kaga ya kamata ka san wani za ya sa ko don kare ya ƙara sa ma wani dama kana da irin shi. To da haka wato kana da in ka sa wani ya sanya maka, akwai buƙatar kahin a raɗa sunan ka ji me yasa. Na'am. In ka ji bai ma ba sai a saki.
Wannan ya ce assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, me yasa 'yan Kala Kato suka fi sukar ahli sunna?
Eh, akwai dalili. Su ahlus sunna su ke faɗa da duk kowane nau'in ɗan bid'a. Wato akwai su kuma sauran 'yan bid'a, akwai waɗanda su asuli su ba ma su haɗa da kowa.
Inda ka bar su sun yi
Inda ka bar sun yi nasu, to shi kenan ba ruwansu, kowa ya ta yi abin da ya ga dama. Domin su ma suna da bid'o'in da suka kai ga ɗan ƙala ƙaton ko ma suka yi na ɗan ƙala ƙaton muni. Kaka gane? Da ya kawo kaga ai wato
Aka ce mai gidan kwalba bai jiho wani da kunku.
Yawwa, kaga sai haƙuri kar a jeho gidan shi da kunku. To da haka yanzu misali malam, wanda ya karyata hadisi da wanda ya ce shi malamin shi Allah ne. Saboda Allah ya kamata wanda ke da malami Allah ya faɗa da wanda To kaji matsalolin.
ya karanta.
Abu na biyu, daga cikin 'yan bid'a akwai wanda shi wuri ne shi dan aljanna ne.
Ko ma mi aka yi sai ya shiga aljanna. To wanda ke da wannan aƙida ya ta ya wahala har ya ɓata rai da wasu. Da haka shi a ganin ku da ke zahiri ku ne za ku wahala wurin gyaran mutane, shi kawai ɗan aljanna ne ba ruwan shi. To shine dalili. Don haka wato abin nan ne ya ahlus sunna su ne ke ta ƙoƙari wurin a shiryar da mutane su taro wanda ya ɓace, wato a samu a ceto dubban mutane daga hallaka. Ahlus sunna ne ke da wannan. Muna roƙon Allah subhanahu wataala, Allah ka ƙara tabbatar da mu akan sunna, Allah ƙara ganar da al'umma sunna, Allah ƙara tabbatar da su akan addinin da annabin rahama ya karantar da shi da sahabbai. Ya Allah subhanahu wataala ka ƙara mu rayuwar albarka, masu bar addu'a ta alkhairi duka Allah ka biya mana. Ya Allah subhanahu wataala ka gafarta mana, gafarta mu iyayenmu, Allah ƙara shiryar da mu, ƙara shiryar da zuriyar mu, har yan Kala Kato muna roƙon Allah ƙara shiryar da su. Ya Allah subhanahu wataala ka zauna ƙasar mu lafiya. Allah ka don mai nuhin mu ko ƙasar mu da sharri, Allah ka kare mu, kare ƙasar mu daga dukkanin sharri masu sharri. Ya Allah subhanahu wataala ka karɓa mana ayyukan mu, Allah ka sa su zama dalilin shigar mu aljanna. Ya Allah subhanahu wataala ka ƙara mana ƙaunarka da ƙaunar annabinka Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Allah ƙara mana ƙaunar alqur'ani da imani da alqur'ani da haddace alqur'ani da aiki da alqur'ani. Ya Allah ƙara mana ƙaunar musulunci da tabbata akan musulunci har abada. Ya Allah ka sa mu gama lafiya. Idan lokacin mu na koma wajenka ya zo, ya Allah ka sa mu cika da kalmar la ilaha illallah. Allah karɓi muna musulmi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad kama sallaita. La ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. صلوات ربي وسلامه الأتمان الأكملان على المصطفى الكريم الحبيب رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن سن بدعوته إلى يوم القيامة بين يدي الله. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kahin mu ci gaba da darasin, 'yan uwa musulmi, akwai sanarwoyi masu tarin yawa. Na farko, insha Allahu, gobe-goben nan Alhamis akwai wa'azi nan Bareti. Da kaje nan magangama ta Bareti, insha Allahu akwai wa'azi gobe da dare, insha Allah, nan Maraɗi Bareti. Abu na biyu, insha Allahu, sannan kuma ranar Laraba mai dawowa, saura sati guda kenan, akwai muna da sabkan Alƙur'ani a garin Gidan Rinji, makaranta ta sunna, makaranta ta Malam Tasi'u. Insha Allahu akwai sabka ta ɗalibai na wannan makaranta, ina ganin ko Khairiyatul Qur'ani take, to ita insha Allah. Abu na gaba haka nan kuma, 3 ga wata da 4 ga wata da 5 ga wata na 1 2025, insha Allah akwai gagarumin wa'azi na ƙasa da ƙasa a ƙasar Doso, a birnin Gaya, insha Allahu. Akwai kuɗin mota yana nan ana tattaunawa da direbobi, ana cewa a ba su jika 10 10, suna cewa a ƙara musu. Tun kun dai ji ɗan abin da za ku iya hangowa wajejen jika 10 wannan, ko da ƙari ko kuma da ɗan rage-rage. Muna nan muna neman mu samu kar-kar wajen gwamnan jiha. Idan mun Allah ya samu ka samu kar-kar wajen gwamnan jiha, za mu ƙara da kar-kar ɗin da dizinaf-dizinaf kin, saboda motoci su wadatu. Yan uwa, a yi abin da a yi ƙoƙari a tanadi kuɗi domin zuwa wannan gagarumi na wato abin nan ne ya ƙasa da ƙasa. Wannan kenan. Sai wata babbar sanarwa kuma. Babbar sanarwa ita ce wato abin nan ne akwai wani wa'azi da muke nan muna yi a cikin WhatsApp. Akwai wani wa'azi da muke nan muna yi mai cike da ƙalubale a cikin YouTube. Akwai wa'azi da muke yi a cikin Facebook. Wannan wato wa'azi ne na neman ceton dubban al'umma da suke akan aƙidan Kala Kato, suke akan aƙidu Na hallaka na Maitatsine, na Tatsine, na ƙur'aniyun, na gungiya, wanda yake a yanzu ‘yan ƙalaƙato sun sake wata dubara, sun wato ɗora ma kura fatar rago, sun sake shigowa da wata dubara, suna nan suna ta haɓaka, wasu suna tsammanin daidai suke, kana dai ɓangaren masussuka. To gaskiya duka Kala Kato ce, ɓata ne, wato hallaka ne, sharri ne, kuma ƙarya ce suke yi ma Allah, ƙarya ce suke yi ma Alƙur'ani mai girma, cewa wai a cikin Alƙur'ani akwai wasu ayoyi da suka haramta a yi aiki da hadisai ko a karanta hadisai, wai a cikin Alƙur'ani akwai wasu ayoyi da suka hana a yi aiki da tafsirai ko karanta tafsirai ko kuma karanta littafai na fiƙihu. Kala Kato tun harkonta ila yaumina haza mun yi mata ƙuri da ido. Daka babu wani abu da ba mu sani ba cikin Kala Kato ko Tatsine, sai dai kai ɗan Tatsinin ne cikin Tatsinin ke da kwai abin da kai baka sani ba. E, wato daga abin nan kafuwar Tatsine tun yaƙin Maitatsine 1980 zuwa da 81, wato zowa yanzu, wato aƙidun Tatsine sun karkasu, sun karkasu, sun canza, sun hauhawa, sun hauhawa inda musulmai ba su tsammani. Yanzu har ta kai Turawa kafirawa masu jajjayen kunnuwa sun shigo ciki, saboda sun kai ga inda ƙala 'yan Tatsine ta kai inda wato sun bar sallah gaba ɗaya, sun bar azumi gaba ɗaya. To kaga masu jajayen kunnuwa masu so a yaɗa kafirci, a soke musulunci, sun ji kafirci ya kusa tabbata, sun shigo ciki. Har ma suna ɗaukan waɗannan malaman suna tahiya da su ƙasashen Turai, suna wato ɗaukan nauyin abubuwansu. A taƙaice, wato darasin namu da za mu gabatar a cikin Facebook da YouTube da kuma abin nan ne WhatsApp, mun fara shi tun yanzu. Wato muna ƙoƙarin ne mu ba da haƙƙi, shari'a tana hannun Allah subhanahu wa ta'ala. Bara na yi zama cikin wata group ta WhatsApp wadda mutanen wajen ƙasa takwas ke ciki, an samu da dama sun tuba daga Tatsinen Kala Kato. To bana ma muna ƙoƙari, muna fatan wato daga wannan darussan da za mu yi na bana, ko dai mutum ya yi Kala Kato akan ya san ƙarya ne, ɓata ne, ko kuma mai rabon tsira ya tuba ya bar Kala Kato. To da haka nan yanzu sanarwa ce muke yi, duk wanda ke son ya ga wannan wato karatun da ƙoƙarin ceton 'yan uwanmu da suke cikin wannan aƙidu saboda jahilci, to mutum zai shiga ta YouTube zai samu karatuttukan ya saurara, ko ka shiga Facebook ka samu karatuttukan ka saurara. Abu na biyu, akwai tambayoyi har wato guda 23 na nan da muka ɗora ga 'yan Tatsine tare da ayoyinsu. Wato to mun ba da dama daga yanzu yau abin Laraba zuwa Juma'a za mu buɗe wato WhatsApp har guda biyu. Akwai WhatsApp nawa wanda ke ɗauke da sunana, wato akwai waɗanda suka iya sun sani, kawai sai ka shiga da kanka ba sai an saka ba. Za mu buɗe shi daga yau insha Allahu zuwa Juma'a da rana. Duka wani ɗan Tatsine da yake da tsammanin Tatsine daidai take, to ya shiga zai ga tambayoyin da muka yi, sai ya ba mu ansa kafin Juma'a. Sannan kuma wato Sai wato hilan nawa shine za ka rubuta SHEEK, kenan Sheikh, sai ka sa Tahiru Yahaya Maraɗi, Tahiru Yahaya. To wannan abin nan ne yake nan, Facebook kenan, YouTube kenan. Da ka shiga YouTube za ka ga karatuttuka in ka rubuta haka, Sheikh Tahiru Yahaya Maraɗi. In baka ƙara da Maraɗi ba, sai a baka karatuttukan Shehi Ɗahiru Bauchi. To nan ga abin nan ga WhatsApp, wato za ka ‘yan Kala Kato ko ‘yan Tatsine muna ƙalubalantar su su shiga gurfu guda biyu, da zaurin Sheikh Tahiru Yahaya shine nawa, zaurin Sheikh shi ma akwai S da H da A da E da K, Tahiru Yahaya. To za mu ba da dama a buɗe ke, sai ka shiga ta hanyar waɗanda suka iya, sai ka iya shiga gurbin da kanka. Kuma za a buɗe kwana 2 kowa ya yi magana. Sai wani guruf kuma shi ma, wato gurbin hujjojin malamai, guruf ne wato da muka fafata bara da duka 'yan ƙalaƙatun Nijar da na Najeriya, duka manyan 'yan ƙalaƙato sun shiga ciki sun saurara, amma manyan sun ka gaza magana, sai dai suka turo ɗalibansu, su suka ji tsoro. To da haka shi ma wannan guruf ta hujjojin malamai, ita ma kowa yana iya shiga da kanshi, kuma da ma buɗe take, kowa na iya magana. Za ku ji tambayoyin da muka yi a taƙaice. Ga Malam Suleiman bin Dauda ya zo. Tambayoyin shine, ita Kala Kato ko Tatsine da kanta ƙarya ne, wato tun daga Fatiha har Nasi babu aya guda ɗaya tak inda Allah ya haramta aiki da hadisai ko karanta hadisai ko aiki da tafsirai ko karanta tafsirai ko aiki da littafin fiqh ko hana aiki da su. Da haka nan wato waɗanda suka zo da Kala Kato jahilai ne, wanda suka zo da aƙida shi asuli shi na Marwa Mai Tatsi ne, jahili ne, shi bai iya fasarta Alƙur'ani ba, shi ya zo da wannan aƙidan, alhali babu aya ko guda cikin Alƙur'ani da ta haramta a yi karanta hadisai ko aiki da su. Idan akwai wani ɗan Kala Kato da ya haihu ga uwatai, to ya shigo cikin wannan gurfkin guda biyu, wato da wagatawa da waccan hujjojin malamai, ya kawo mana dalili wato na Alƙur'ani inda Allah ya haramta a yi aiki da hadisai ko kuma littafan tafsirai. Mu mun ce ƙarya ne, babu. Wanda ya isa ya kawo hujjoji, sai ka yi vocal, sai ka turo, ka ce ga ayoyin, ka yi bayanin ka da kyau. Da haka mun ba da dama duk wanda ke son ya ceci Kala Kato ko Tatsine, kar ya ce an darkake ta ba a ba shi dama ya yi magana ba. Da haka daga bakin yanzu mutum ya shiga wannan gurfu guda biyu, da hujjojin malamai da zauren Sheikh Tahir Yahaya, a turo dalilai. Za ku saurari tambayoyin suna nan. Mun yi wannan ne li ya halika man halaka an bayyinatin wa Yahya man hayya an bayyina. Da haka duk wanda ke aƙidar Tatsine, dan ya ji in wato ya ji tana bisan kan gaskiya, yayi da zuciya guda, ya tabbata yana bisa hanyar tsira. In kuma ya ji ƙarya ce, ba gaskiya ba ne, kuskure ne, jahilci ne, to ko dai ya tuba ko kuma ya ci gaba da yi, shi da kai ne ya san ba bisan hanyar tsira yake ba. Da haka nan da waɗanda ke ‘yan Tatsine su shigo su aiko su ba mu hujjojinsu. Idan suka gaza ba da hujjojin, gaba mu za mu ba da hujjojin. Da waɗanda ma ba 'yan Tatsine ba su shigo cikin gurufin domin su saurara su ƙaru. To ga malam ya zo, kuma za mu mai da magana gare shi. Malam, to bismillah.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Yau muna 17 ga watan Jumadal Akhira, wata na shidda, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1446. Insha Allah ta'ala, bayan karanto lambobi ga 'yan uwa waɗanda suke aiko tambayoyi, za mu ci gaba da karatunmu a wannan littafi na Mawsu'atul Aqidatus Sahiha. Kenan masu aiko tambayoyi sai a rubuto tambayoyi a aiko bisa lamba ta Airtel 999 92 66 64, su ne 99 sau uku sai biyu, 66 sau uku sai huɗu, 99 sau uku sai biyu, 66 sau uku sai huɗu, ko kuma lamba ta mu 905 83 20 60, 905 83 20 60. Wanda suke bibiyan mu a cikin littafinmu na Mawsu'atul Aqida as-Sahiha na Az-Zaghabi rahimahullahu ta'ala, a yau da izinin Allah ta'ala za mu tashi ne bisa pajina 24, kenan al-irja'u, inda za a yi magana bisa kan abin da ake ce ma irja. Hadal mustalah, wannan wato mustalahi, zahara amaliyan, ya bayyana ne a aikace, fi awakhiri ahadil khalifa Uthman bin Affan, a ƙarshen zamanin wato shugaba Usman dan Affan, yadda Allah ta tabbata a gare shi. Indama in haza fariqun ila khalifa, a lokacin da wasu ɓangare na wasu mutane suka wato tafi suka koma ɓangaren shugaba Halifa Usman, wanta halalahul a'zar, suka nema mai uzurori akan abin da yake aikatawa, suka ga kamar ba wasu abubuwa ba ne na zargi, yana da uzuri akan waɗannan abubuwan da yake aikatawa. Wa fariqun, wasu kuma jama'an, in haza ila khusumihi, su kuma sai suka tahi suka game da masu haɗa da shi. Wa wada'a lahum mubarrarat ath-thawra wal khuruj, wato wa wada'a lahum mubarrarat ath-thawra wal khuruj, ya ɗora masu abubuwan da suke ba su damar su yi tawaye, sai su yi hito na hito da shugaba.
Kamar suka goyi bayan yan revolution, suka ba su mubarrar, kamar suna ganin ba su da laifi da suka yi thaura da.
Na'am. Wa ba'd sahaba tawaqqafa an al-hukm. Wasu kuma daga cikin sahabbai su kuma sai suka yi tawaqqufi. Ma'ana su ba su yanke shawaran su koma can tare da wanda suke faɗa da Usman ba, Kuma ba su yarda ba su zo tare da Usman.
‘Yan tawaye.
Sai suka tsaya su tsaka-tsaki. Haisu shtabahat alaihimul umur, ta yanda da aka fara wannan cece kuce al'amuran su sun masu rikici. Tunda ko da munafukai suka zo suka fara kawo zancen shugaba yayi kaza, ai yana da kurakurai.
Da Yahudawa.
To su sai zamana su wasu daga cikin sahabbai sun yi tawakkufi saboda ba su gano hakikanin al'amarin ba, ina ne ke daidai. Wani aube anfusihim, suka nisantar da kawunansu an anyan hazu ila ahadil janibai, akan su wato tahi su shiga cikin ɗaya daga cikin ɓangarorin guda biyu. Wa atazalu sira, suka nisanci wato jayayya da tsegumi. Ittiqa'an al-musharaka fi safakid dima, domin kiyaye tarayya a wajen zubar da jina ne, wa taharruzan anil wuqu'i fil fitna, da kuma wato kare kai game da faɗawa cikin fitina. Wa min ha'ula'i, daga cikin waɗannan sahabban akwai Sa'ad ibn Abi Waqas, yardan Allah ta tabbata a gare shi. Kenan wannan lokacin ne aka samu wannan murji'a, kalmar ta murji'a ta bayyana. Wal murji'atu thalathatu asnaf, ya ce su murji'a kaloli guda uku ne. Sinfun minhum qalu bil irja'i fil iman wa bil qadari ala madhahib al qadariyya al mu'tazila.
In ka lura, 'yan bala'in ashe kusan lokaci ɗaya suka kawo da 'yan Shi'a.
Na'am.
Ka gane abin?
Eh, na'am.
Tunda su ma sun kai dab da ƙarshen ma shugabancin Usman. Ya kuma daga ƙarshen shugabancin Usman kin ne, daga nan ne su ma 'yan Shi'a ai suka kahu. Daga rigima da ta faru tsakanin Muawiya da Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu.
Na'am.
To in ka lura kenan duk kusan lokaci guda ne da su da 'yan Shi'a suka faru. Tsohin 'yan biɗa ne ashe. Na'am.
Ya ce don haka murji'a kaloli guda uku ne. Akwai wani kala daga cikinsu waɗanda su suka ce wato imani, suka ce aiki ba ya shiga cikin abin da ake ce ma imani. Don haka su sun yi irja'i a kan lamarin imani.
Akhar al'amala.
Wa bil qadari ala mazhabil qadariyyal mu'tazila, kuma wato suka yi magana akan kadara, suka yi magana akan kaddara ala mazahibil qadariyya, akan mazhabobi irin na qadariyya. To su kuma qadariyya sanannen abu ne cewa kore kaddaran suke yi.
Kenan ɓangaren imani irja, Ɓangaren ƙaddara ƙadariya.
Irja.
Sun gama bid'o'i guda biyu mara kyau.
Na'am.
Allah ka tsare mu.
Amin. Ka Ghailan, kamar Ghailan da Abi Shimr da Muhammadu ibn Shabib al-Basri, ha'ula'i dakhiluna fi madmun al-khabar al-warid fi la'n al-qadariyya. Malam ya ce wa'annan su suna shiga a cikin labari wanda aka rawaito akan la'antar qadariyya. Wa sinfin minhum qalu bil irja'i bil iman. Wasu kala su kuma daga cikin su qalu bil irja'i bil iman. Su sun ce a jinkirtar da wato imani, ma'ana sun yi aƙidar murji'a akan imani kenan. Wa bil jabri fil a'mal, a wajen ayyuka kuma suka tai akan aƙidar jabariya.
Jabariya.
To su kuma jabariya aƙidan su a wajen ayyuka suna ganin wato ɗan adam ba shi yake aikata ayyukan shi ba. Wai a'a, shi ayyukan shi Cilasta shi ne ake yi kawai.
kamar cilasta shi aka yi.
Wa ke cilasta shi? Suka ce Allah ne kawai, shi ya tsara duk abin da ya aikata. To da haka suka je akan wannan ala mazhabi Jaham ibn Safawan, a bisa mazhaba dai ta Jaham dan Safawan.
Can kuma sun game da jahamiya kenan.
Fahum idan min jumlatil jahamiyya. Naka kenan su waɗannan kalolin na biyu su daga cikin wato targazan jahamiyya. Wasunfu thalis, su kuma kashi na uku, minhum kharijuna anil jabariyya wal qadariyya. Daga cikinsu akwai waɗanda suka yi wato tawaye ga jabariya da qadariyya. Minhum kharijuna anil jabariyya wal qadariyya, kenan daga cikinsu akwai waɗanda suka huto daga cikin jabariya da qadariyya. Wa hum fi ma bainahum khamsu firaq, kuma su a tsakankaninsu wato ƙungiyoyi ne guda uku. Su kenan tsakanin wanda suka hoto daga asalin jabariya da ƙadariya.
Na gani.
Akwai al-yunusiyya, akwai al-ghassaniya, akwai as-saubaniya, akwai at-taumaniya, akwai al-mirisiya.
Daga shehi dan bid'a Mirisi.
Wa inna ma summu murja'a li annahum akharu al-amala an al-iman.
Imamu Darimi yayi babi mai hwaɗi bisa Mirisi.
Na'am. Bisan Mirisi, na'am. Da haka an kira su da wannan sunan ne na murji'a sanadiyar sun jinkirta aiki a cikin imani, ma'ana sun ce aiki daban imani daban. Mutum na iya zama mai imani ba tare da ya Aikata komi ba.
ko ba aikin komi. Kaga Daga nan ne aka samo no pratiquant ko? Wai musulmi amma no pratiquant.
Musulman no pratiquant.
Ba pratique.
Al-murji'atul qadariyya, murji'a waɗanda ake ce ma murji'atul qadariyya. Al-murji'atul qadariyya wa humul ladhina ikhtalafu fil iman. Murji'an da ake ce ma qadariyya su ne waɗanda suka yi saɓani akan imani. Faqala Abu Shimr, Abu Shimr cikin su ya ce al-imanu huwa al-ma'rifa wal iqraru billahi ta'ala. Imani shine sani da kuma tabbatar da Allah. Idan ka san Allah kuma ka tabbatar akwai shi, kawai ka zama mai imani.
Ko ba kai aikin komi ba.
In ji Abu Shimr. Wa bima ja'a min indihi, kuma da tabbatar da abin da ya zo daga wajen shi, min majtama'at alaihi al'umma, daga cikin abin da al'umma suka yi ijma'i akan cewa daidai ne, kasalati kamar sallah, wa zakka da zakka, wa siyamu da azumi, wal hajji da hajji, wa tahrimil mita da haramta matacciyar dabba, wa dami da haramta jini, wa lahamil khinzir da haramta naman alade, wa wata'il maharim da wato tarawa da muharramai, wa nahwi zalika da abin da yake kama da wannan, wa ma urifa bil aqli min adal iman wa tauhidihi, da kuma abin da aka sani da hankali na adalcin imani da kuma tauhidin shi.
Kaga ya koma ga bid'a.
Anhu.
Ya koma ga bid'a shi dan bala'i.
Na'am, da kuma kore kamanceceniya daga gare shi.
Shi yasa Ahlus sunna suka ce al-imanu qawlun wa amalun.
Na'am.
Wato imani dole akwai na magana da yadda da zuciya da kuma aiki da gaɓoɓi.
Na'am.
To waɗanga 'yan bid'a suka ce a in dai kai furuci ka yarda ga zuciyarka ka sani, to ya isa ko ba kai aiki ba.
Shikenan.
To gaga waɗannan zindiƙai ne Da haka wanda
Kenan masu cewa imani ga zuciya yake, su ma irin wannan tafarkin ne
irin waɗannan ne, irin wannan tafarkin ne. Sai ga kafiri ba ya sallah ba ya komi, amma a rubuce shi musulmi ne. To da haka waɗannan wato da su da aqida ahlus sunna an yi baran-baran. Mu a ɓangaren aqida ahlus sunna ta gaskiya, in ka hidde kalmar la ilaha illallah, alƙawali ne ka ɗauka ba ka bauta ma kowa sai Allah. Kuma yanzu sai ka yi bautai. Ko ka yi alƙawalin za ka yi aiki, amma ka ƙin aikin. Ya wace aka yi bai isa. Don haka sai ka bauta ma Allah shi kaɗai, ba don ka ce ba ka yi imani ba abin bauta da gaskiya sai Allah, amma kuma kai baka bauta ma Allah bai wace aka yi. Wannan shaidanci ne, da haka zindiƙanci ne, fajirci ne. Allah ka tsare mu. Na'am.
Amin. Wa arada bil aqli qawluhu bil qadar. Abin da yake nihi da abin da aka sani da hankali, to wannan abin da yake Maganan shi ta biɗa kan kaddara.
Magana shi ta biɗa.
Wa arada bit tauhidi nafihu anillahi sifatahu al azaliyya. Abin da yake nihi da tauhidi anan shine shi kore ma Allah sifofin shi wanda suke na tun fil azal. Qala kullu zalika iman, yace wai dukkanin wannan imani ne.
Da kore sifofin da imani Da sharrin
Da kore sifofin. Da kore kaddara ita ma. Washaku fihi kafir.
Ka dan bala'i.
Kuma mai shakku a cikin wannan imanin irin wanda ya gai kafiri ne.
Irin nasa na biɗa.
Washaku fi shaki aidan kafir. Shi ma mai shakku akan wanda ya shakku shi ma kafiri ne. Ma'ana
Wanda ya shakku, wanda ya shakku kafiri ne, shi ma kafiri.
In mutum ya ƙin imani da wannan zancen da ya faɗi, wanda ya shakku akan wannan imanin da ya sifanta ya zayyana na kore sifofin Allah, da wanda ya shakku akan shi kafiri ne. Sannan idan kana shakkun kafirci shi wannan kafiri, kai ma ka kafirta.
Kafirta wanda ya shakku.
Thumma kazalika abadan, yace sannan haka ne har abada abin zai ta tafiya kenan, haka ne har abada wanda ya shakku
Kafiran ba za su kare shi, wanda ya shakku, wanda ya shakku, wanda ya shakku, in sun kai miliyan 100 duk kafirai ne.
wanda ya shakku haka.
Dama su yan biɗa su suka fi kowa kafirta kowa ba hujja, ba dalilin tsaye ba na zaune. Da kaga yawan kafirta mutane ba aya ba hadisi, ake yan biɗa ne.
Kwarai. Wa za'ama anna hadhihi al-ma'rifa la takunu imana illa ma'a al-iqrar. Yarraya cewa wannan sani na Allah baya zama wa imani sai tare da tabbatarwa. Wa kana Abu Shimrin ma'a bid'atihi hadhihi. Abu Shimr ya kasance tare da wannan biɗa tashi, la yaqulu liman fasaqa min muwafiqihi fil qadari innahu fasiqun mutlaqan. Tare da wannan biɗa da ke gare shi ta kakkafurta mutane, to amma kuma duk wanda suka bi shi suka je akan ra'ayi irin nashi bisa kan kaddara, to ba ya ce ma su fasikai a sake. Kenan la ya qulu liman fasaqa min muwaqifihi fil qadari, ba ya faɗi akan wanda suka yi daidai da ra'ayin shi cikin kaddara, ba ya ce masu wanda, ma'ana in mutum ya yi wani abu daban wanda ya kamata ya zama fasiki, amma dai yana akan ra'ayi irin nashi, to bai ce mai fasiki mutlaq.
Sai ce Fasikun fi kaza.
Lakinnahu kana yaqulu, sai dai ce mai innahu fasiqun fi kaza, shi fasiki ne a cikin wuri kaza. Hakinan ya lalabo mai uzuri tunda ya ce wuri kaza ne, amma kuma zai iya kafirta wanda bai kai gare shi ba. Wa hadhihi al-furqa inda ahli sunna wal jama'a, to ita wannan kungiyai a wajen ahli sunna wal jama'a akfaru asnafil murji'a, ita ce mafi kafircin kalolin murji'a. Li'annaha jama'at baina dalalatay al-qadri wal irja, domin ita wannan ta tattaro tsakanin bata guda biyu, tsakanin wato kore kaddara da kuma wato aqidan murji'a. Wal adalu allazi ashara ilaihi Abu Shimrin shirkun alal haqiqa. Wannan adalci wanda Abu Shimr yake nuna, wato a haƙiƙa wannan shirka ne. Li'annahu arada ithbata khaliqaini kabiraini ghayra Allah ta'ala, domin ya nuhaci tabbatar da wasu wasu mahalitta, wasu masu halitta kenan guda biyu waɗanda ba Allah ba. Wa tauhiduhu allazi ashara ilaihi ta'tilun, shi kuma wannan tauhidin wanda ya nuni zuwa gare shi ɓata sifofin Allah ne gaba ɗaya. Li'annahu arada bihi nafi ilmi Allah ta'ala, domin abin da ya nufata da shi shine kore sanin Allah.
Wa qudratihi, da ikon shi, wa ru'yatihi, da ganin shi, wa sa'iri sifatihil azaliyya, da sauran sifofin shi na tumfil azal. Wa qawluhu fi mukhalifihi innahum kafara, faɗan shi da yake ce ma wanda suka saba mai wai sun kafurta, wa inna shaka fi kufrihim kafirun, mai shakku ma akan kafircin su kafiri ne, muqabilun bi qawli ahli sunna fihi, wato ya huskanci wannan magana ne da maganar da ahli sunna suka faɗi akan shi, innahu kafirun wa inna shaka fi kufrihi kafirun.
Shi yasa shi ma wai Kamar raddi ne ke so yi.
Shi ma shine ƙarshe shi. Shi ne ahli sunna suka ce ai shi wannan kahuri ne, mai shakku ma akan kafircin shi kahuri ne.
Domin
shi ne shi ma huddo nashi sai ya ce
mutumin da ke son ya tabbatar da akwai masu halitta banda Allah, mai son mai har ma kaga inda suka yana kore ma alam na Allah.
Na'am.
To ai kaga in ba a ce mai kafiri ba, to sai wa zai kafirta a duniya? Allah ka tsare mu.
Amin. Wa kana Ghailan al-Qadari yajma'u baina al-qadar wal irja. To ina ga wannan lokacin tambayoyi ko tashi muke akan magana.
Sai mu kwana nan, malam.